Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wutsiyar Raƙumi na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wacce kuka fi sani da Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni da nake gabatar muku, Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda dariya Ummi tai tana girgiza kai. Hajiyar zumuɗi kenan, ko da yake Umma ma fa na lura tana cikin tsantsar farin ciki, tana dai dannewa ne kawai. Yarinyar tana da nutsuwa sosai wallahi, shi yasa a kullum take sake shige min rai. Na rasa me yasa abbanku ya ce kar na kai ta wajen Hajiya Yaya. Wallahi ni ma Ummi abun nan na bani mamaki. Na san kuma Hajiya Yaya ba ta da matsala, tana da son jama'a, za kuma ta so Ummu Kulsum sosai. Kar mu damu, na tabbata akwai nashi dalilin shi ma ai. Haka ne kuma Ummi, yanzun dai ba mu kuɗi mu tafi wankin kan, kar rana ta yi. Na san Ummu Kulsum ma ta gama wankan yanzu. Duba a bag ɗin can da na dawo aiki ɗazun, ki ɗaukar muku 5,000 sai a yi muku har ƙunshi ko? Dan so nake ta je tsaf. Haka ne umminmu, shi yasa nake ji da ke barci da ido biyu. Allah ya shirya min ke Bilkisu, kin dai maida ni kakarki wallahi. Dariya Bili ta fita tana yi da faɗin ni na isa ummina. Ummu Kulsum na zaune gaban miro tana rolling gyalen doguwar rigarta. Bili ta shigo. Kaga 'yan matan Yaya Zaid, irin wannan kyau haka? Harara Ummu ta ɗago ta zabga mata amma bata ce komai ba. Bili ta kwashe da dariya tana jingina da miro ɗin. Meye kuma na harara ta to? Kin zata ban harbo jirgin ku ba ne ba shin? Ba ki da man kai wallahi Bili. A'a, garinmu kika harbo ba jirgin mu ba. Idan kin shirya mu je, idan kuma ba za ki je ba na gaba. Oh, ga magana ta ta fito. Ba ma kwa so na bi ku dama ai, to duk tsiyarku sai na je. Dariya Ummu Kulsum ta yi ta ɗauki bag ɗinta tana faɗin ki same ni wajen Ummi Parrot. Ni ce Parrot ɗin? Kin ma fi Parrot ai Bili. Bayan Bili ta gama shiryawa ta samu Ummu Kulsum a wajen Ummi suna hoto. Shiga ta ita ma aka yi da ita sannan suka fita zuwa sashin Maman Ahmad da ita ma take ta shirin komawa Lagos. Amma a nan za ta bar Ahmad wajen Ummi. Tare suka tafi wankin kan. Sai yamma lis suka dawo gidan, amma fa sun yi kyau sosai, bare ma Ummu da ta yi kitso sai fuskar ta ƙara fitowa fes da ita. Duk da ba za a ce ta kuma zama wata cikakkiyar mace ba, amma jikinta ya murje sosai. Fatar ta yi wani irin kyau da kwanciya, saboda ba wani yawo take ba. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gamsu hankalinta a kwance yake, ba ta da wata damuwa, sai wadda ba a rasa ba. Hankalin Ummi sai ya sake kwanciya da ta ga yadda Ummu Kulsum ɗin ta yi ɗas. Ko ba komai 'yan garin nasu ba za su taɓa samun hanyar yin ƙananun magana ba, don babu wanda zai kalle ta bai sake kallo ba. Washegari sai ga Aziza ita ma, don tare za su yi tafiyar zuwa Dilau. Tsaf suka fito kamar ka sace suka gudu. Haka kawai Ummu Kulsum sai ta tsinci zuciyarta da fargaba. Amma sai ta danne don a yanzu ba ta buƙatar halin tsoro a rayuwarta. Burinta a komanta ta zama jaruma. Su uku ne kaɗai za su yi tafiyar, sai Yaya Zaid da zai kai su ya dawo. Don one week za su yi su dawo. Sun yi sallama da Maman Ahmad, ita ma insha Allahu gobe za ta wuce Lagos ɗin. Tunda suka tafi a mota Aziza da Bili ne kawai ke fira, sai Yaya Zaid da kan ɗan saka musu baki idan ya so. Amma sam Ummu Kulsum kamar ma ba ta a motar. Sai kallon hanya take abinta, shirin nata ne dai kan ɗan saka Yaya Zaid janta da hira lokaci-lokaci shi ma. A haka har suka isa Zaria. Tsaraba ya ƙara musu ta kayan marmari sannan suka hau hanyar Dilau bisa jagorancin Ummu Kulsum. Babu abin da ya sauya mata a garin a kusan shekara ɗaya da ba ta ciki, sai dai gine-gine da aka ƙara na jar ƙasa. Alamun dai matasan garin sun sha aurarraki. Sanin babanta na gida ya sa ta nuna ma Zaid hanyar da za ta kai su babban gida. Yara sai bin motar suke da gudu duk da ba su san wane ne a ciki ba. Sai suka ba ma Ummu tausayi. Duk wanda ya rayu a ƙauye ya samu wani ci gaba dole ne ya tausaya ma waɗanda suke ciki, ba wai don suna cikin ƙunci ba ko koma baya na rayuwa. A'a, sai dai kawai suna rayuwa ne tamkar shugabanni sun manta da su ne. Ka shekara 10 ba ka je ƙauyenku ba, idan ka je sai ka tarar babu wani canji da aka samu. Idan ka yi wasa ma sai ka ga an kuma samun taɓarɓarewa ne. Tunda Ummu Kulsum suka fito yaran da ke bin su suka yi cirko-cirko suna kallon su. Haka ma manya da ke cikin inuwoyi zaune ana zaman gulmar mata sai dai duk suka zubo musu ido. Mariya ce da ta dawo daga ɗiban ruwa a rafi ta yi tozali da Ummu Kulsum. Cikin ƙaraji ta ce, "La ila, yaya Umma."
Hakan da ta yi ne ya fargar da waɗanda ba su gane Ummu ba. Ummu na kiranta amma tuni ta yi cikin gida kai rahoto. Kafin ka ce me an zagaye su Ummu Kulsum har mata na leƙowa ta katanga. Kowa burinsa ya ga Ummu Kulsum ya ta koma ne. Ita ko sai zuba musu murmushi take yi, fuskarta a washe take tarbar kowa. Duk sun ɗauka Zaid ne mijinta, dandana aka ba shi masauki. Umma ta shiga matuƙar mamakin tarbar da suka samu ga su Baba Yalwa. Kafin ka ce mai ƙauyen ya ɗauki zuwan Ummu Kulsum. 'Yan gidan kam sai kawo musu abinci ake da fura, sun ci iya abin da za su iya ci. Bili sai daɗi take ji, har ga Allah garin ya mata sosai. Da yawan 'yan gidan su Ummu jikinsu ya yi sanyi da ganin yadda Ummu Kulsum ɗin ta kuma canzawa. Ta murje ta yi ras da ita, sai dai fa duk da hakan suna ta ƙananan gulma, wai babu komai, wato ciki. Lokacin da Ummu ta fito za su ma Yaya Zaid rakiya gidan Gwaggo Hinde ya gaishe ta, sai mata ke leƙen su ta katanga. Oho, su dai ba su san ana ba. Ga shi abin da ma zai ƙara ɗaukar hankalinka da Ummu suka tafi jere da Zaid ɗin. Bilu kuwa da Aziza suna gabansu, duk Aziza ce da shirin nan. Don fatanta kar su ba da wata ɓaraka da wani zai fahimci Ummu Kulsum ba ta da aure yanzu. Shi ko Zaid da hakan ya masa daɗi sai jan Ummu Kulsum yake da hira akan me zai shirya musu kafin su dawo na tafiya makaranta. Wannan ne ya sa ta biye masa har da murmushin da ke narkar da mazan garin. Gwaggo Hinde na tsakar gida a garken dabbobi tana ba su ruwan tsari. Su Ummu suka yi sallama. Duk da an sanar mata da zuwansu sai da ta ji wani irin daɗi, sai dai kuma a lokacin da take masu Ummu Kulsum lale marhaban sai idonta ya sauka a kan Zaid da ke shigowa a ƙarshe. Gabanta ne ya yi tsananin faɗuwa, ta yi kasake tana kallon sa baki a hangame. Daga Bili har Umma har Aziza duk juyawa suka yi suma suna kallon abin da Gwaggo Hinden ke kallo. Ganin Zaid sai duk suka juyo gare ta. Ummu Kulsum ta ƙarasa inda take. Ta ɗan girgiza hannunta, "Gwaggo, kin ke ko ba kya murna da zuwan nawa ne na koma?" Ajiyar zuciya Gwaggo Hinde ta sauke kafin ta yi murmushi tana canza zancen da faɗin, "Sannunku da zuwa amarya, ku mu je ciki mana, angona lale marhaban." Ta zata Zaid ne mijin Ummu ita ma. Zaid da duk ya sha jinin jikinsa da kallon Gwaggo Hinde, ya murmushin yaƙe yana amsa mata. Ko da suka zauna a tabarmar da Gwaggo Hinde ta sa musu gindin bishiyar mangwaro da ke gidan, sai bin Bili da Zaid take da yawan kallo a sace. Ummu da Zaid ne kawai suka lura da hakan, amma dai ba su ce komai ba. Duk da shi ma Zaid mamakin kamannin Gwaggo yake da abbansu. Sai dai ita tsufa da ya kama ta. Bayan an gaggaisa suka sha ruwan da Gwaggo ta ajiye musu, sai aka hau 'yar hira, musamman tsokanar Ummu da Gwaggo ke yi akan ina za ta kai jiki. Watanni kaɗan har ta yi irin wannan canzawa, me Zaid ke bata ne? Ita ma a kawo mata nata kar kishiya ta fita a wajensa. Dariya kawai Zaid ke ma Gwaggo da jin wani nishaɗi a ransa. Ina ma a ce zancen Gwaggo zai tabbata da ya zama cikin masu sa'a. Sai dai gefen zuciyarsa na mamakin shin Ummu ta taɓa aure ne? Dan su babu wanda ya ma taɓa sanar musu komai akan dalilin zaman Ummu Kulsum gidan shi, shi da Bili. Duk da ita Bili takan ji Maman Ahmad na ambatar sunan Aman ɗin. Bata taɓa sanin matsayinsa ba a wajen Ummu. Ba ma ta zata yaya Aman na gidan su Buhayya ba. Sun kai har zuwa 5 na yamma Zaid ya ma Gwaggo alkhairi suka rako shi har mota tana ta saka masa albarka. Da fatan saukarsa lafiya. A nan aka sauke kayan su Ummu tare da tsarabar Gwaggo ya tafi cike da kewar Ummu da Bili. Tare da alwashin dawowa ya kwana garin don ya masa daɗi sosai. Su Ummu kuwa nan suka dawo suka ci gaba da shan hirarsu sai dare ta je babban gida ita da Aziza. Dan Bili maƙalewa ta yi wai ita tana gidan Gwaggo su je su dawo. A can su Ummu suka sha hirarsu da Baba sai da suka fara jin barci ne suka dawo gidan Gwaggo. Dan Baba ta yi su kwana a can sa fi samun sakewa. Gwaggo kuwa tana ta jan Bili da hira cikin hikima don ganin Zaid ya tada mata wani tsohon tabonta. Haka ma kamannin Ummu da Bili wanda sai ka daɗe tare da su za ka fahimci hakan. Bili ba ta san dawan garin ba, duk tambayar da Gwaggo ta yi mata ita dai kai tsaye take amsa mata. Har su Ummu Kulsum suka dawo gidan. "Wow, ga wata kaya fa Alhaji tana tunkaro mu." Basir da ke zaune a mota yana latsa waya ya ɗago ido a sace yana kallon zankaɗaɗɗiyar yarinyar fara tas. Motar da aka buɗe mata ta fito ma kawai abar kallo ce. Karon farko a rayuwar Basir da ya ji yana son mace na gaskiya a ransa. Bayan Ummu Kulsum. Ya cije leɓe da ƙarfi yana binta da kallo har ta shige wajen hutawar. Hafiz, sabon abokinsa da shi ma yake binta da kallo sake da baki. Ya sauke sassanyar ajiyar zuciya yana mai da kallonsa ga Basir da ke ta kokawa da busasshen yawu a maƙoshi. "Bas, A bari ya huce fa. Da ƙyar Basir ya iya faɗin abokina shi ke kawo rabon wani amma mu ja aji. Aji kuma? Yo kai mace ne? Ai irin waɗannan ina faɗa maka idan ba kai ka taya ba sai ka ƙaraci haɗiyar yawunka ko kallo ba ka ishe su ba. Kai dai tashi mu je kawai. Fitowa Basir ya bayan ya kuma fesa turare tun a mota ya goge fuskarsa sosai. Nufar wajen suka yi shi da Hafiz suna tafiya ɗai-ɗai tare da basarwa. Dan shi ma Hafiz ɗin masha Allah kyakkyawa ne. Tun da suka shigo wajen suke baje ido amma ko alamar ta ba su gani ba. Nan fa suka shiga zagaye-zagaye amma babu ita. Fitowa suka yi waje sai suka ga motar ta ma babu. Kowannensu ya yi tsirmi-tsirmi da idanu. Sun ma rasa a yanda za su fassara abin. Kamar an ce Basir ya ɗago ido sai ya hango motar can saman titi da sauri ya bugi kafaɗar Hafiz ya nuna masa motar. Ido Hafiz ya ɗan zaro bas, wai yaushe ma ta shigo motar to? Wai yaushe ma ta shiga motar to? ‘Yar dariya Basir ya yi, wato ka san me na fahimta kuwa? Ba wajen nan ta shiga ba, wancan shagon ɗinkin ta shiga. Ka san akwai ƙofa ta can baya, wannan kuma kamar ba kowa ya san da ita ba. Kuma fa maganar ka gaskiya ce wallahi Bas, yanzu ya za a yi kenan? Wai kai tsaya ma dai, sanda kake bi ko me? Sosai ma kuwa, cewar Hafiz. Wata banza harara Basir ya yi masa yana faɗin ba ka da man kai wallahi, kwana nawa bikinka ya rage da Aisha? Wannan kayana ce. Hafiz ya ce babu komai sai na bar maka, amma wallahi na kamu fa. Tun wannan ganin da Basir suka yi ma wannan budurwa hankalinsa ya kasa kwanciya, kullum cikin tunanin ina zai ganta yake. A haka suka shiga shagalin bikin Hafiz. Ranar dina ana tsaka da raƙashewa sai ga yarinyar nan ya gani, ita ma kuma tun shigowarta wajen da Basir ta fara tozali, da ke zaune kusa da ango. Minal, wai me kike kallo ne haka? Sassanyen murmushi ta yi tare da juyowa ta kalli mai maganar Zakiya. Zakiya na mace ne, don Allah kalli guy ɗin can. Kallon tsaf Zakiya ta masa tana jinjina kanta, ban ga laifinki ba baby, komai ya ji kam. Sai dai irin waɗannan fa mata ba za su bar ki ki huta ba saboda bibiyarsa. Kar ki damu Zakiya, in dai na samu zan adana ya zama nawa ni kaɗai. Na san za ki iya kam, amma batun rashin son zama Naija fa. Sai na fara bincike a kansa, idan mai bi ne sai mu tafi, idan kuma sai an bi sa babu matsala zan yi manage. Allah ya taimaka ƙawata, batun ƙulla alaƙa fa. Ga kati na ki bashi, idan ya zo da wulaƙanci to lallai ɗan manya ne. Idan ya karɓa da hannu biyu za mu sama masa ajin karatu. Dariya Zakiya ta kafin ta maida kallonta ga Basir, ita kanta ba don ƙawarta ta yi shigar sauri ba, da ta shiga daga ciki, amma babu komai ai akwai bayan katanga. A wajen liƙi ne Basir da Minal suka haɗu suna ma amarya da ango, sai suka koma yi ma junansu kowanne na jifan ɗan uwansa da murmushi. Tun a wajen alaƙa ta fara ƙulluwa musamman da amaryar Basir ta gabatar musu da Minal a matsayin yaya. An tashi taron biki lafiya tare da alaƙa mai ƙarfi tsakanin Basir da Minal. Sosai su Ummu Kulsum ke jin daɗin Dilau, sai faman zaga gari suke suna yawo. Gidan Murja kam ai nan ne gidan hutawarsu. Ta yi musu wannan, ta yi musu wannan. Ummu na ƙaunar Murja sosai. Dan zumuncin su akwai shaƙuwa a cikinsa na haƙiƙa. Kwanan su 4 a Dilau suka je wajen Nusaiba ita ma haka ma Azima. Ba ƙaramin rikicewa da sauyawar Ummu suka yi ba, su kam duk sun fara zama wasu mama. Musamman ma Azima da ba jin daɗin zaman take ba yanzu saboda kishiya. Tausayinsu sai ya cika zuciyar Ummu ta ƙara jin ƙarfin gwiwa akan nutsuwa ta ci gaba da karatunta. Gaba ɗaya kwanansu 8 a Dilau Yaya Zaid ya je ya kwaso su suka dawo Kaduna. Ummi ta yi murna da ganin yaran nata, dama tana ta kewarsu. Ga maman Ahmad ita ma ta wuce tuni. Su ma dai dawowar tasu duk sai ta kasance ta shirye-shirye, duk abin da za su buƙata an gama kimtsa musu shi. Ummi duk sai ta ji kamar ma ta hana su tafiyar amma dai tana son babies ɗinta su yi karatu kuma ai. Ana gobe za su tafi Dad ya zo gidan, haɗuwa suka yi shi da Abba suka yi musu nasiha mai ratsa jiki akan su kare mutuncinsu. Kar su yi wasa da addininsu don sun je cikin ƙabilun da addini ya bambanta su. Su zama 'ya'ya na gari, su je su yi abin da ya kai su, shi ne abin da aka tura su. Sosai su Ummu Kulsum suka yi ta share hawaye. Dan da kallon abin suke yi kamar wasan yara, ashe dai tafiyar ta gaske ce. Da daddare Yaya Zaid ya kai su gidan Inna Harira suka yi mata sallama. Can ma kamar kar su rabu da Aziza suka ji. Sai kusan 11 suka dawo gida. Abba Fodiyo, Abban Fodiyo, wai don Allah har yanzu kana kan bakarka game da auren su Umayya? Iye tamkar ma bai ji ta ba, hankalinsa kwance yake kallon labarai a NTA.
Ta sake maimaita maganar a karo na biyu. Wata lalatacciya harara ya zabga mata yana kuma tamke fuska. Jamila, amma dai kin san halina ko? Kin san ba na son rainin arziki ko? Tom ki ci gaba. Ya yi kwafa yana miƙewa ya bar ta a falon. Tsantsar tashin hankali ne ya kuma bayyana a fuskarta. A gaba ɗaya kwanakin nan ba ta da wani dogon sukuni. Ba auren su Umayya ba ne kawai damuwarta, har da maganar buƙatar ɗakunansu da ya tofa. Ta ma rasa a yanda za ta fassara zancen nasa. Don tunaninta da fassararta mugun abu yake bata, wato Alhaji Mahmud zai ƙara aure. Zabura ta tsaye tana faɗin kai ina, ba ma haka ba ne ba, da zai yi da ya yi tun muna da ƙuruciya. Gaba ɗaya ta susuce. Mansura ƙanwarta ta kira amma sai ta ce mata ta jirayi zuwanta ƙarshen satin sama, don yanzu mai gidanta yana gari. Su Ummu sai shartar hawaye ake ita da Bili, sun bi sun kanainaye jikin Ummi suna mata shagwaɓa. Abba da suka bashi dariya sai ya murmusa yana faɗin, autocin Ummi a yi haƙuri, wannan shi ne ake kira da neman ilimi ko a birnin Sin. Fatan mu dai ku kasance masu nasara. Nan da wasu shekaru mu ga lauya da ma'aikaciyar banki a gidanmu. Murmushi duk suka yi masa suna ɗaga kawunansu da share hawaye. Yaya Zaid da ke musu dariya ya miƙe yana faɗin Allah ya ba mu haƙuri, mu da aka tura mu wata ƙasa tsawon shekaru. Allah Abba ku bar ƙara shagwaɓa su ma, don tafiya port dole ne yau. Muna dawowa mu ci daɗinmu daga ni sai mai Ahmadi. Ko my boy? Ya ƙare maganar da jawo Ahmad jikinsa. Hararsa Ummi tai tana nuna masa hanya, Ummu Kulsum da Bili kuwa suka kumburo baki suna kuma matso hawaye. Hakan sai ya saka Abba dariya, ya kama hanyar fita yana faɗin, kun ga ku fito, jirgin da za mu bi fa ya kusa tashi. Miƙewa suka yi har Ummi suka fito, da yake duk gidan za su yi musu rakiya. Abba ya kama hannun Ahmad da shi ma ya yi lafe yana kallon su duk da bai fahimci me za a yi ba. Ko a mota Yaya Zaid sai tsokanar su yake yi. Amma sun ƙi kula shi suna lafa a jikin Ummi abinsu. Karo na biyu Ummu Kulsum a jirgi, sai dai wannan lokacin ya zo da ci gaba. Don zuciyarta tsaye take babu wani ƙauyanci ko tsoro a ranta. Hirarsu ma suke yi ita da Bila a hankali. Jirginsu na sauka suka samu tarba ta musamman daga abokin Abba, Mrs. Alabo, ɗan asalin Abiloma LG ne. Yaron Kalaberi ne na asali. Tare yake da iyalansa, matarsa mai suna Miss Ibiso, sai 'ya'yansu uku. Akwai babbar budurwa mai suna Blessing, sai mai bi mata namiji Dakubo, sai kuma matashiyar budurwa kamar su Ummu mai suna Peace. Kwasarsu suka yi zuwa unguwarsu da ke Bonny State House Line. Unguwar ta burge su Ummu Kulsum, babu wata hayaniya, ga ta tsaf, gida ne madaidaici mai kyau da ƙayatarwa, don kuwa da ka gansa ka san an kashe 'yan canji. Komai abin birgewa. Dandanan aka cika masu Ummu gabansu da abinci da kayan ciye-ciye. Yanda Abba ke fira da Mrs. Alabo zai tabbatar maka da akwai sanayya mai ƙarfi a tsakaninsu. Hakan sai ya burge Ummu Kulsum da Bili. Tuni su ma suka saki jikinsu da yaran, sai dai fa Bili ce mai magana. Ummu ba komai take fahimta ba kasancewar Turanci suke yi. Bayan sun huta sai suka shirya zuwa makaranta. Duk abin da ya dace a kuma yi musu Abba sai da ya yi. Kafin su dawo gidan Mrs. Alabo akan ranar Monday su Ummu za su fara lectures. Ummu Kulsum dai kallon abin take tamkar wani mafarki ko almara. Sai dai tana ƙarfafa zuciyarta bisa ga raunin da ta ga tana neman faɗawa. A ranar Abba da Ummi da Yaya Zaid da Ahmad suka juya har airport suka sake raka su. Sai da suka ga tashin su suka dawo gida. A ranar dai kam su Bili sun yi baƙunta kasancewa akwai rashin sabo. Amma yadda Peace take ta shige musu a jiki sai suka fara sakewa. Gashi kuma duk jama'ar gidan ba su da matsala. Duk da kasancewarsu ba musulmai ba hakan bai hana su Ummu Kulsum yin ibadarsu cikin kwanciyar hankali ba. A kwanaki 3 kacal su Ummu suka gama zama 'yan gida. Sun saki jikinsu sosai, yin komai suke tamkar gidansu. A ranar Monday kuwa tun da wuri suka yi shirin tafiya makaranta kasancewar ita ma Peace can take yi. Ba ma ta daɗe da farawa ba sai suka samu ƙwarin gwiwar tafiya hankali kwance. Daga Bili har Ummu Kulsum shigar dogayen riguna Arabian gown suka yi. Ta Bili baƙa da adon stones honey colour, ta Ummu Kulsum ma baƙa da adon fararen stones. Sosai suka yi kyau sai ka ce tagwaye. Haske kawai Bili za ta gwada ma Ummu Kulsum. Peace da ta fito cikin dogon wando da t-shirt sai dai ta kallon su don sun burge ta sosai. Hakan ma sai ya sa ta komawa ta ɗauko siririn gyale ta kawo, wai ita ma su mata irin rolling ɗin da suka yi da gyalen jallabiyarsu. Ummu Kulsum ta karɓa ta mata, dama ita ta ma Bilin ma. Da Kubo yayan Peace shi ne ya ɗauke su a mota zuwa school, dama shi ma can ɗin dai yake yi.
Yana ma shekarar ƙarshe ne shi. Suna tafiya Peace na nuna musu abubuwa, su kuwa sai ware ido suke suna kallo da haddacewa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.